Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafinmu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ne kuma mai gabatar muku da shi yau da kullum Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da comment da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora muku. Bismillahirrahmanirrahim. Lokacin da shugaban dakaru ya shiga da jarumi Ansar cikin tentinsa, sai suka je kan shimfiɗa suka zauna. Zamansu ke da wuya sai waɗansu kuyangu suka shigo da kayan abinci iri-iri, gami da kayan shaye-shaye kala-kala. Shugaban dakarun ya kalli Ansar ya yi masa tayin abinci. Ansar ya kalli abinci ya kau da kai, ya ce, ba zan iya cin wannan abincin ba. Cikin mamaki, Inzagi shugaban dakarun ya dube shi ya ce, me yasa ba za ka iya cin abincin nan ba? Ansar ya gyaɗa kai ya ce, ta yaya zan iya zama na ci wannan abincin alhalin ga 'yan uwana can a cikin yunwa da ƙishirwa? Inzagi ya yi murmushi ya ce, in dai don wannan ne babu damuwa. Yana gama faɗin hakan sai ya kira wani babban badakare mai suna Sabas. Ya shigo cikin tentin ya zube ƙasa gaban Inzagu. Ya dube shi ya ce, a je a baiwa gaba ɗaya bayin nan irin abincin da aka kawo mana yanzu. Mamaki ya kama Sabas, amma sai ya risina ya ce, an gama ya shugabana. Sabas ya miƙe da sauri ya fice daga cikin tentin, ya wuce kai tsaye zuwa inda ake raba abincin sansanin. Ya bayar da umarni, kawai sai gani aka yi an fara baiwa bayi abincin mai rai da lafiya. Su kansu bayin mamaki ne ya kama su matuƙa, saboda tun safe da aka kama su sau ɗaya aka ba su wani gurɓataccen ruwa suka sha. Sai da Ansar ya leƙo waje ya ga 'yan uwansa suna cin irin wannan abincin da aka kawo musu. Sannan shi ma ya je ya zauna suka ci gaba da cin abinci tare da hankalinsa a kwance cikin nishaɗi. Inzagi ya dubi Ansar ya ce, shin ka taɓa jin labarin Gimbiya Sadarina kuwa ta birninmu na Zambil? Ansar ya numfasa ya ce, na taɓa jin labarinta a wajen mahaifina, saboda ya taɓa zuwa birninku sau ɗaya domin gabatar da kasuwancin siyar da fatun dabbobi. Ya gaya min cewa masana da masu bincike sun tabbatar da cewa a wannan zamanin babu wata mace mai kyawun kamar ta, kuma a duniya babu abin da take so sama da shiga daji domin yin farauta. Duk sa'ad da ta ga wata dabba ko tsuntsu, ta bi shi domin ta kamo shi, kuma ta kasa, to wannan rana sai ta yini tana kuka da baƙin ciki. Inzagu ya yi murmushi ya ce, tabbas mahaifinka ya yi gaskiya, kuma wannan shi ne dalilin da ya sa Gimbiya Sadarisa take ta nema jarumi irinka mai ƙarfin gudu da kuma iya harbi da kibiya. Duk ranar da ta fita farauta tare da kai sau ɗaya, to daga ranar za ka sami babban matsayi a wajenta. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga mataimakin Inzagi wato Kanzar ya shigo cikin tentin ransa a ɓace kamar zai yi kuka. Ko da ya ga Ansar a zaune a gaban Inzagi suna cin abinci tare, sai ransa ya ƙara ɓaci ainun. Ya risina ga Inzagi ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa ya ce, ya shugabana, ka karya dokar sarki, ka sa an ciyar da bayi irin abincin da muke ci, kuma saboda me za ka zauna ka ci abinci tare da wannan ƙasƙantaccen bawan? Inzagu ya dubi Kanzar ya yi guntun murmushi ya ce, ka manta cewa asalin sarkinmu shi ma bawa ne? Ko da jin wannan batun sai jikin Kanzar ya yi sanyi, ya sunkuya da kansa ƙas.
Inzagi ya ce, "Ni ma bawa ne kafin na zama shugaban dakaru na birnin Zambil. Duk bawan da ya kasance jarumi, sarki yana 'yanta shi, ya sa shi a cikin makusantansa. Kana da wata magana bayan wannan ne?" Kamzar ya gyaɗa kai alamar cewa ba shi da wani abin faɗa. Ya miƙe tsaye ya juya don ya fita, amma sai ya juyo ya yi wa Ansar wani irin kallo mai nuni alamun tsananin tsana, sannan ya fice daga cikin tentin Inzagi. Ya dubi Ansar ya ce, "Ka yi hankali da wannan mataimakin nawa, zai iya neman rayuwarka. Na san ni ma ka tsane ni saboda ka san cewa ni ne na kashe yayyenka guda biyu. Amma kuma ni jarumtakarka ta sa na ji ina ƙaunarka. Dole ce ta sa na kashe 'yan uwanka domin kare dokar sarkina. Yanzu ka tashi ka je ka gana da 'yan uwanka, domin daga yau ba za ka sake samun damar ganawa da su ba har mu isa birnin Zambil." Ko da jin haka sai Ansar ya tashi da sauri ya fice daga cikin tentin, ya wuce kai tsaye zuwa inda Sazina take a cikin keken doki. Da zuwa sai ya iske ta zaune a cikin keken dokin, ta yi shiru, hawaye na zuba a idanunta, kuma ga abinci mai kyau mai kyau a tare da ita, amma kallonsa ba ta yi ba. Tana ganin Ansar sai ta rungume shi, ta fashe da kuka. Ansar ya shiga rarrashinta, sannan ya janye jikinsa daga jikinta nata, ya sa hannunsa ya goge hawayen idanunta, ya ce, "Ya ke uwa, ki yi haƙuri, ki rungumi wannan ƙaddarar da ta same mu. Na yi miki alƙawari nan da lokaci ƙanƙani sai na ƙwato mana 'yancinmu, kuma sai mun ɗauki fansa ta rayukan iyayenmu da 'yan uwanmu." Sa'ad da Sazina ta ji wannan batu na Ansar, sai ta dube shi cikin alamu na karayar zuciya. Ta ce, "Ya kai ɗan uwana, abin da kake faɗa yanzu daidai yake da tatsuniya, domin mutanen nan tazararmu da su kamar sama da ƙasa ne. Har abada sai dai mu ƙare rayuwarmu a cikin yi musu bauta. Ka sani, na sami labarin cewa ni da kai ne kaɗai ba za a kai mu gonar sarkinsu ba domin yin aikin noma, saboda ni Inzagi ne zai aure ni, kai kuma za ka zama bawan Gimbiya Sadarisa mai raka ta fita farauta daji. Na ji wannan labari ne daga bakin manyan dakarun wannan tawaga. Sa'ad da na ji wannan labarin, na yi niyyar na kashe kaina, amma sai na fasa saboda kai." Sa'ad da Ansar ya ji wannan batu sai mamaki ya kama shi, ya ce, "Ke kuwa saboda me kika fasa kashe kanki a dalilina?" Sazina ta ce, "Saboda ina kallon ka a matsayin madadin yayanka da na rasa, kuma ina jin ka a cikin zuciyata kamar yadda nake jin sa. Ma'ana, na kamu da tsananin son ka." Ko da jin wannan batu sai Ansar ya sandare kamar gunki saboda tsananin mamaki, ya ƙura wa Sazina idanuwa, ya kasa cewa komai, yana tunani. Sazina ta katse masa tunani, ta kama hannunsa ta ce, "Ka yi shiru, ba ka ce komai ba. Shin za ka maye min gurbin ɗan uwan naka ne ko ba za ka iya ba? To ka sani, in dai ba kai zan aura ba, to sai dai shugaban dakaru Inzagi ya auri gawata. Don haka idan na kashe kaina, kai ne ka bayar da damar hakan. Ansar, ina sauraron ka, ka ba ni amsa. Shin za ka aure ni ko kuwa za ka bar ni na kashe kaina don kada na auri waninka?" Tana gama faɗin hakan sai suka ga Inzagi ya zo gare su. Ya dubi Sazina cikin murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri matata ta gobe, ina so na gana da ɗan uwanki jarumi Ansar." Inzagi ya kama hannun Ansar ya janye shi, suka bar Sazina a cikin keken doki, suka nufi wani ɓangare daban Na sansanin, tana mai bin su da kallo cikin tsananin damuwa saboda rashin jin amsar tambayar da ta yi wa Ansar. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana comment domin ci gaba da kawo muku wannan sabon littafin namu na Gimbiya da Bawa. Mun gode.